Falalar istighfari. A wasu lokutan ɗan adam yakan tsinci kansa a cikin matsanancin hali da halin wayo Allah da musibu masu tayar da hankali. Har takan kai mutum yakan yi tunanin gwanda a ce ya mutu da ya rayu. Sai dai Allah subhanahu wata'ala ya baka cikakkiyar mafita a duk cikin irin halin da ka tsinci kanka. Babban mafita shine istighfari, wato tuba ga Allah subhanahu wata'ala daga zunubanka. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi: wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafara Allah, yajid Allah ghafurar rahima, zai samu Allah mai gafara ne mai jin kai. Wani babban malami daga cikin magabata wanda ake ce mai Sabitul bin Bunani yake cewa: baka iblisun faza'an min hadhihi al-aya, shiɗan yayi kuka saboda tsoron wannan aya. Wannan aya tana nuna mana cewa duk irin zunubin da ɗan adam ya aikata, idan ya tuba, Ubangiji zai yafe mai, sannan babu abin da yake biyo bayan yafiya sai dai rahama da jin kai, wato rahamar Allah za ta lulluɓe mutum bayan ya tuba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yana cewa: al-istighfaru akbarul hasanat, istighfari shine mafi girman ayyukan da'a. Faman ahassa bi taqsirin fi qawlihi aw amalihi aw rizqihi aw taqallubi qalbihi fa alayhi bit tauhid wal istighfar. Duk mutumin da ainihin ya ji wani rauni a cikin maganarsa ko aikinsa ko arzikinsa ko jujjuyawa zuciyarsa, wato ya lazimci tauhidi da istighfari. Majmu'ul Fatawa, juz'i na 11, shafi na 698. Dukkan musulmi sun haɗa hakan cewa istighfari yana buɗe arziki, yana maganin talauci, yana tseratar da mutum daga cikin musibu. Allah Ubangiji ka sa mu dace, ka tseratar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.